أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا يرهقا. وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون. فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana yammacin azumin Ramadan 13. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wannan ibada da muke a wannan wata mai albarka.
آمين.
Ba za mu gushe ba, muna cikin wannan sura mai albarka, suratul jinn. Mun san abin da sura ke karantar da mu, tana ƙara tattaro mu, ta ƙara sanya aƙida na tauhidi a cikin zukatanmu. Mu san ba wanda ya cancanci a bauta mace sai Allah subhanahu wata'ala. Kada mu nemi taimakon kowa sai Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Akwai aljanu suna raye tare da mu, ba mu iya ganin su. Ba a iya neman taimakon aljani. Wanda ake neman taimakonsa shine Allah. Shi ma aljani yana neman taimakon Allah. Saboda haka shi yasa jiya mun ɗebo wani kissa, sai wasu abubuwa suka ɗauke mu, wanda ke ƙara nuna jan hankalin duk wani mai hankali zuwa ga Ya yi tattalin kyawawan ayyuka saboda bai san me zai same shi nan gaba ba. Yin aiki saboda Allah, neman yardan Allah, dogaro da Allah, ka yi aiki saboda shi, to lokacin da ka shiga cikin wani hali, to Allah madaukakin sarki zai kawo maka ɗauki, saboda dama can ka kasance cikin masu yi wa Allah bauta da gaskiya da tasbih, irin yadda ya faru da Annabi Yunus alaihi salam. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin.
فلولا أنه كان من المسبحين.
La labisa.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Ba don Annabi Yunus ya kasance cikin masu tasbihi, masu bautan Allah, da lokacin da ya fada cikin jarabawa, ya fada a cikin ruwa, a cikin kifi, Allah ya ce da mun ƙyale shi har zuwa ran tashin kiyama, ya zauna a cikin kifin ya zama kabarinsa. Amma tunda bawan Allah ne mai bautan Allah bisa cancanta yadda ya kamata a bautawa Allah, to ko da ya yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki sai ya kawo mishi ɗauki, domin a baya ya kasance cikin masu yi wa Allah hidima, masu tasbihi wa Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce ta'arraf ila Allah fi raqa ya'rifuka fi shidda. In ba ku manta ba, mun kawo labarin waɗansu bayan Allah da suka shiga kogo, kogon ya toshe da su, sun shiga cave, dutse ya toshe bakin kogo, ihun su banza. Kowannen sai ce to kowa ya tuna me ya taɓa yin aiki na alheri, domin yanzu ko mun ihu ba mai taimakon mu, yanzu mun gane ba wurin komawa sai zuwa ga Allah, la marja wala manja illa ilayhi, ba wurin fakewa, ba wurin buya sai ga Allah. Suka ce wannan shine gaskiya. Ɗayansu sai ce to ni dama na kasance mutum ne wanda ke rayuwa tare da iyayensa. Kyautatawa iyaye wani abu ne da Allah ya yi umarninsa a dukkan zamani, dukkan annabawa, dukkan magabata, kowa ya san muhimmancin iyaye. Baka zo duniya ba sai sanadiyan iyayenka. Duk duniya bayan Allah subhanahu wa ta'ala da ya umarni a bauta musu shi kadai da kuma yin da'a ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, babu wanda zaka kyautatawa dalilin kyautatawa ka samu aljanna irin iyayenka. Uwa ta ɗauke ka nauyi bisa nauyi har sai da kai wata 9 kana cikinta, ta haife ka cikin wahala, uba na kulawa. Sai Allah ya ce kar ku manta da su. Kuma ko da iyayen naka ba musulmai ba ne, kai kana musulmi iyayenka kafirai, har yanzu an yadda ka kyautata musu, kar ka walakanta su, ka girmama su, domin su ne sanadiyan zuwa ka duniya.
نعم.
Aljanna yana ƙarƙashin tafuka na iyaye. Allah cewa yayi wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Wani wuri wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن.
Har yanzu wa wasaina al-insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
To kaga duka ne kyautatawa. Kuma ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Na'am.
وبالوالدين إحسانا.
Ba ma kawai mu ɗin nan ba, har al'ummomin magabata, annabawa kansu su ma sun yi addu'o'i wurin tabbatar da cewa sun roƙa wa iyayensu gafara, sun nemi taimakon Allah. Bani Isra'ila, Allah ya ce mun riƙi wani alƙawari da bani Isra'ila wurin kan kyautatawa iyaye. Me Allah ya ce a kai?
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله.
Sai Allah ya ce
وبالوالدين إحسانا.
Bani Isra'ila, Yahudu da Nasara, su ma sai da Allah ya riƙe alƙawari tsakanin shi da su cewa me?
Ku kyautata wa iyaye. Kenan iyaye manyan mutane. Annabawan Allah, dubi Annabi Ibrahim alaihi salam, sai da yayi kaiwa da kawowa tsakaninsa da mahaifinsa, ya yi nasiha ga babansa, ya ja hankalin uban, uban ba musulmi ba ne, amma duk da haka ya yi mashi wa'azi da lalama. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru.
يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Ya babana, me yasa kake bautawa abinda baya gani ko baya ji, kuma ba zai wadata da komai ba? Ya kamata ka bautawa Allah. Ya abati.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, ma lam yati, Ma lam ya'tika.
Ma lam yatika.
Ilimi, wani ilimi ya zo mini wanda kai bai zo maka ba. Allah ya bani ilimi, Allah ya mini wahayi. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya, kabini in nuna maka hanyar shari'a har zuwa gidan aljanna. Sai ya ce mai,
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Ya babana, la ta'budu shaytan, kar ka bautawa shaytan. Saboda me?
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Inna shaytana, shi shaytan lalle kana lirrahmani asiya, ya kasance mai saba wa Allah, mai yawan sabon Allah, ya yi wa Allah tawaye, kar ka bi shi. Sai mai,
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati, ya babana, inni akafu, ni tsoro nake ji, an ya masaka
Yamassaka.
عذاب من الرحمن.
kada wani azaba ya shafe ka daga wurin Allah mai rahama mai jinkai. Allah mai jinkai mai rahama baya so ya ba wasu azaba. To so nake kada ka zamanto cikin wanda Allah zai yi wa azaba. Inni akafu an yamassaka,
فتكون للشيطان وليا.
kar ka kasance wali majibinci shaitan. Saboda haka kaga wa'azi ne mai lalama, wa'azi ne mai jan hankali. Amma uban da yake akwai kafirci a cikin zuciyarsa, da yake Allah bai shirye da shi ba, to wani ansa ya bashi?
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم.
Ya mai, shikenan sai baban ya juyo ce, aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu ya kai Ibrahim, gumakan namu, allolinmu, iyayen gijinmu, abin bautan kake kyama, kake zagi, su kake ki? Saboda haka sai ce mishi mai,
لئن لم تنتهي لأرجمنك
idan baka daina irin wannan wa'azi naka ba, na arjuman nan zan jefe ka.
وهجرني مليا.
Ka kaurace min zamani mai nisa, ban son ganka, ban son ganin numfashinka, ban son ga fuskarka, tunda kana kyamar gumakan. Wa hajurni maliya, kaurace mini, ba ruwa da kai. Uba ke gaya wa ɗansa saboda ɗan ya yi mishi wa'azi. To me ya ansan da ɗan ya bashi?
قال سلام عليك.
Qala salamun alayka, ya baba, amincin Allah ya tabbata gare ka. Sai me?
سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Yaya? Ya baba, salamun alai, amincin Allah ya tabbata gare ka. Sa'astaghfiruka rabbi innahu kana bi hafiya. Zan nema maka gafaran Ubangiji na. Allah ya kasance yana ganin kima da daraja na, ina da girma da daraja a wurin Allah, in na roƙa yana bani. Saboda haka zan nema maka gafara. Kaga bai mai mishi da mummunan ansa ba saboda girman haihuwa. Dubi Fir'auna, ya yi tsiya, ba abin da bai ce ba, amma malamai suka ce Allah ya mishi jinkiri saboda yana da wata mahaifiya tana raye, yana kyautata mata. Shi yasa Annabi Musa ya yi addu'a, Annabi Haruna yana amsawa tsakaninsu, sun daga hannu ya ce, ya Allah, kai ka ba Fir'auna mulki ko?
Na'am.
Ka ba Fir'auna mulki saboda ya zamanto ya ɗagawa.
إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Yaya?
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Sai ce me?
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم.
Sai me?
فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya yi ainihin wato addu'a, Annabi Haruna yana ansawa cewa ya Allah, ka ba wa Fir'auna ƙawa na dukiya da mulki, ya Allah, ba abin da yake banda ya ɓadda bayanka. Saboda haka ina roƙon Allah, ya Allah, kar ka sanya shi ya imani sai ya ga azabar Allah. Saboda haka sun daga hannu suna wannan ainihin wato addu'o'i, suna roƙon Allah madaukakin sarki ya zamanto wato ya karɓi Fir'auna amma ba da imani ba, ya kashe shi ya mutu a ainihin wato ba imani. Sai Allah ya ce to addu'ar da kuke yi nan an karɓi addu'ar. Sai me?
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Sai Allah ya ce ku dakata, ku tsaya, ma'ana an karɓi addu'o'inku da kuke yi, amma wato halakan Fir'auna da Allah madaukakin sarki ce ya karɓi addu'ar Annabi Musa da kuma Haruna, Annabi Haruna, addu'ar bai sauko ba. Malamai suka ce bayan sun yi addu'ar sai bayan shekara 40 tsakanin addu'ar Allah ya ce mun karɓa, amma sai bayan shekara. Sai maluma suka ce saboda kyautatawa da Fir'auna yake wa mahaifiyarsa aka yi mishi wannan jinkirin. Don haka wannan ya nuna kenan iyaye suna da girma. Kun ga Annabi Ibrahim alaihi salam sai ce zan nema maka gafara. Can a wani wuri, a wani sura, sai Allah ya ce Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce waghfir li abi.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Sai ce waghfir li abi, ya Allah ka gafarta wa ubana, ya kasance cikin matattu. Saboda haka kaga ya mishi addu'a, sai Allah madaukakin sarki ya hana Annabi Ibrahim kar ka sake mishi addu'a saboda wannan kafirci. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki yake nuna mana wa ma kana istighfaru Ibrahim li abi
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه.
falamma tabayyana lahu.
فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه.
Yaya?
إن إبراهيم لأواه حليم.
Saboda haka lokacin da Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a, sai Allah madaukakin sarki sai ba shi ainihin wato sanarwa cewa kada ya sake nema wa babansa gafara, saboda uban ya mutu yana ainihin wato kafin. Don haka wannan yake karantar da mu cewa iyaye ko da kafirai ne a duniya ana musu addu'a, ana musu addu'ar shari'a, ana musu da'a, ana musu biyayya. To idan mun dawo wannan bawan Allah a cikin kogo sai ce gashi nan ina ainihin wato da iyaye, iyaye na nakan kawo madara in ba su, in kawo abinci in ba su, amma wata rana na kawo zan ba su sai na samu suna bacci. Sai kuma ‘ya'yana ga sunan suna bukatan abincin ban ba su ba, na jira sai iyayena sun tashi na ɗauka na ba su, saboda Allah ya ce a kyautata wa iyaye. Na yi wannan ne don neman yardan Allah. Ya Allah, idan na yi wannan saboda ɗa'a kai kace ai wa iyaye kyautatawa, ka buɗe mana kogo mu fita. Sai kogon ya ɗan ja, suna iya kallon haske amma ba su iya fita. Na biyu kuma ya ce ni mutum ne mai dukiya, wata ‘yar uwata ta zo neman taimako, na ce ba zan taimake ta ba sai ya yi zina da ita. Ta ce duk sha'awa ko yaya za ka yi sha'awan ka yi lalata da ni, alhalin ‘yar uwarka nake, na zo neman taimako. Ya ce ya gama. Da ta matsa tana neman taimako, tana cikin wani hali, ta gane ba zai taimake ta ba, sai ta ce to ta yarda ya yi duk abin da zai da ita. Ya zo zai kwanta ya zina da ita, ya cire kayansa, ya tube, ya tasan mata. Ta ce mishi ga wani ƙofa ka manta ba kulle. Ya kalli ko ina ƙofa a kulle. Ta ce ƙofar sama Allah yana kallon.
Allah.
Wannan kalma sai ya shiga zuciyarsa, sai fasa yin zina, saboda an tunasar da shi Allah subhanahu wataala. Ya ce ya Allah, Ina da ikon in yi zinan a lokacin, amma da aka ce in ji tsoron ka sai na fasa. Ya Allah, in na fasa zinan nan don tsoron ka, kai kana kallo na, ya Allah buɗe mana ƙofa mu samu fita. Sai ƙofar ya sake ja, suna iya sa hannu amma gangan jiki bai fita. Saura mutum nawa? Saura ɗaya. Ɗayan kuma ya ce ni mai dukiya ne, ina da dukiya, nakan ba wa leburori aiki su yi. Sai wani lebura ya zo bayan 12 rana, sai ce yana son aiki, sai na ba shi aiki. Da rana ta faɗi ina biyan sakamakon aiki, sai ce in biya shi daidai da sauran da aka ɗauke su tun da safe. Ce ba ai bai yiwuwa haka. Aka ba shi kuɗinsa sai ya ƙi karɓa, sai ya tafi. Wayannan kuma kowa an biya shi kuɗin yini, shi rabin yini. Ya yi fushi, sai na ɗauki dukiyar na ajiye. An kwana biyu bai dawo ba, sai na ga wannan bawan Allah bai da niyyar dawowa. Sai na sayi dabbobi ina kiwo, ina ce ya Allah ka dawo da wannan bawan Allah, kada in bar duniya, kada in mutu da hakkin wannan bawan Allah. Wayannan dabbobin suna girma suna karuwa har suka yi yawa. Wata rana muna zaune sai wani bawan Allah ya sallama, ya ce mai gida ka gane ni? Na ce ban gane ka ba. Ce ni ne leburan da na ma aiki wani shekara, ka ba ni sakamako. Na ce ba ni karɓa saboda baka biya ni daidai da sauran ba. Ya ce kai ne? Ya ce ni ne. Ya ce alhamdulillah, Allah ya yi ba zan mutu da ake ka ba, zo in je nuna maka
Na'am.
dukiyarka. Suka je nuna mashi dabbobi, ya ce kaga wannan duk naka. Ya ce a wannan wasa kake yi. Ya ce ba wasa ba ne, ka ji yadda aka yi, ka ji yadda aka yi, ka ji yadda aka yi. Daga nan wannan bawan Allah ya kora dukkan dukiyar ne ya tafi da shi. Ya ce ya Allah, in na yi wannan saboda kai ne kace kar a ci dukiyan mai rauni ko dukiyan mai haƙƙi, kar a cuci wanda ya maka aiki, ya Allah ka fidda mu cikin wannan hali. Sai gashi Allah ya buɗe kofan gaba ɗaya na kogon, kowannensu sai fita saboda sun tuna da aikin da suka yi saboda Allah, Allah ya karɓi aikinsu, sun fita suna masu kamun kafa da kyakkyawan aikinsu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saboda ka ya ku ƴan uwa, dogaro ga Allah shine zai fidda kai daga cikin kowane irin hali ka samu kanka fita. To idan mun dawo karatun, Allah madaukakin sarki yana gwada mana wannan sura yana ƙara kusantar da mu ga Allah madaukakin sarki. Mun gani akwai cikin mazaje na mutane suna neman taimako ga ainihin wato aljanu. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Wannan taimakon da ainihin dan adam ke yi wa aljani sai ya ƙara wa aljanu girman kai, yasa suka dinga ɗagawa suna ganin sun kai wani. Saboda me? Saboda ga mutane suna neman taimakon su, maimakon su nemi taimakon Allah subhanahu wataala. Sannan wa annahum zannu kama zanantum allan yab'atha Allahu ahada. Su wato mutane da kuma ainihin wato aljanu, su aljanu sun yi zato, ai wa anna kuffaral jinni zannu kama zanna kuffarul insi, sun yi zato kamar yadda kafiran ainihin wato mutane suke cewa anna Allaha lan yab'asa ahadan yawm al-qiyamah, cewa Allah ba zai tashi kowa ba yinin alkiyama, lil hisabi wal jazai, kenan ba za a yi tashin kiyama ba. Haka suka yi zato tsakanin kafiran aljanu da kuma kafiran ainihin wato mutane. Ko kuma waqtalafa al-mufassirun, malamai masu fassara sun yi saɓani fi qa'ili hadha al-kalam, waye wannan magana, annahum zannu kama zanantum an lan yab'atha Allahu ahada. Faqila huwa min qawli Allah ta'ala muqatiban kuffar al-insi, cewa Allah yayi magana ne da ainihin wato kafirai na mutane, li ikhbarihim bi anna kuffar al-jinni, yana ba su labari cewa kafiran ainihin wato aljanu qad zannu kama zanantum, sun yi zato irin zaton da kuka yi ku ainihin wato mutane. Wato kenan sun yi zato fi ba'sir rusul, cikin ainihin wato aiko manzanni, Awal ibad, ko kuma ainihin wato bauta, wato suka yi zato kamar yadda kuka ainihin wato yi zato ku mutane, haka ma aljanu suka yi tsammani Allah ba zai aiko kowa ba. Ko kuma sun yi zato cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai tashi ainihin wato mutane ainihin kiyama ba. Wakila min qaulil jinni, aka ce a maganan aljanu ne, ba'dihim li ba'd, shashin su zuwa ga shashi, ai zanna kuffarul insi fi zalika, kafiran ainihin wato mutane sun yi zato kama zanantum, Kamar yadda kuma kuka zato, ya ma'ashar aljinni, ya ku taron ainihin wato aljani. Saboda haka wannan shine saɓani na maluma akan maganan abin da ya shafi wato harkan aljanu da mutane, ko dai zato cewa ba za a tashin alkiyama ba, ko kuma zaton cewa Allah ba zai aiko wani annabi bayansa ba. Saboda haka wannan neman taimako da rijalun minal insi, wasu daga cikin mutane suke yi, bi rijalin minal jinni, zuwa ga waɗansu mutane daga cikin aljanu, sai haka ya ƙara musu ainihin wato girman kai. Fihi dalilin, wannan yana nuna akwai dalili ala man'i min akthar ruqya wal azai, yana nuna haramci mafi yawa daga cikin irin ruqya da addu'o'i da waɗansu suke yi na mara lafiya, amma ba sunan Allah suke kira ba, sai a riƙa kiran ainihin wato aljani, a kira sunan aljani, a yi girka, a kira shi da waɗansu kiranye-kiranye sunayen aljanu iri-iri, ko kuma irin yadda ake karanta babu uwa uba, sakuti bulkuti ya kwaddame da mai maza kurum mata kurum, suna tafi a sama muna tafi a ƙasa. Wai kaga da wannan za a yi wa mara lafiya wato abin nan jinya. Ko a riƙa kiran sunan ainihin wato wani aljani, ana kiransa da irin sunan da yake so a kira, ko a yi karatu da ribas da baya baya, ko a yi wani abu mai kama da irin wannan. Duk wannan haramun ne, ba a yin irin wannan ga mara lafiya. In za a yi addu'a don mara lafiya ya warke, sai a yi ta hanyar karatun Alkur'ani. Sannan har yanzu wannan ina koyar da mu al-isti'azatu bil amwati aw al ahya ghayr al hadirina al qadirina ala al auzi shirkun. Neman tsaro ga duk wani wanda ya mutu, ka riƙa kiran sunansa, ka je kabarinsa kana neman taimakonsa, ko ma rayayye ne, yana raye amma baya inda kake, kenan a lokacin ba zai iya maka ba taimakon, kana neman taimako gare shi, wannan duk shirka. Duk wani mutum da zaka iya kiransa yanzu baya nan a nan, ka kira sunansa wane don ya taimake ka, in kai haka kai shirka. In ma wani waliyi ne ya mutu, ka je kabarinsa ka sunkuya kana neman taimakonsa, shirka ne da Allah. Ko kuma zaka faɗi masifa ya same ka, ka ce Tijjani, kamar mai bin ɗariƙar Tijjaniya, ya Tijjani ka taimake ni. Ina Shehu Tijjani yake? Yana da rai? Ko Shehu Abdulkadiri yana da rai? Ko Shehu Usman Dan Fodiyo yana da rai? Ko Ibrahim Kaulaha yana da rai?
لا.
Bai da rai. Allah madaukakin sarki ya ce idan masifa ya same ka, ina zaka koma? Allah ramma bayan Allah na ƙwarai, allazina idza asabatu
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allazina idza asabatu musibatun, bayan Allah na ƙwarai su ne wanda in masifa ya same su me suke cewa? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai suke daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Kenan in masifan ya same ka ba za ka ce qalu inna lillahi, sai ka ce me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Damirin yanzu ya shiga hadda kai. In masifa ya same ka ce qalu inna lillahi, sun ce daga Allah suke kuma ga Allah za su koma, kaga banda kai kenan. Amma in ya same ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ya ce wanda masifa mutuwa ya same shi, aka yi mishi mutuwa, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. In ya faɗi wannan, sai Allah ya shigo ya canja mishi wannan bala'i da wannan masifa da mafi alkhairi. Duk wanda ya shiga damuwa in ya riƙa karanta wannan, to a sai kenan ba kiran wani zaka yi ba. Wanda ke kiran sunan wani Allah shirka yake da Allah. Na sha baku wani labari, na yi tafiya wani shekara ƙasar Pakistan, tsakanin Islamabad zuwa Lahore, akwai wani gari da ake cin Gujranwala. A hanya muna tafiya da direba, sai na ga mata sun fi 1000 a gefen hanya, baƙaƙen kaya. Na tambayi direban mu, wayannan fa? Sai ce wayannan mata ne da ba su haihu ba, sun zo kabarin wani waliyi ne yana ba da haihuwa.
Na'am.
Na ce ah, yanzu ba Allah ke ba da haihuwa ba? Ya ce ah, wannan wani babban waliyi a kabarinsa duk wani macen da bata haihu ba in ta je ta roƙi waliyin yana kabarinsa sai ya ba ta ciki, ma'ana ya sa ta zama sanadiyyar ɗaukan ciki. Na ce to me yasa bai hana kansa mutuwa ba? Ya ce to wannan kuma ah, mutumin da Gajiyawa wanda ke kabari ba abin da yake buƙata kamar ka mishi addu'a. To yanzu kai ka je, maimakon ka mishi addu'a, wai kuma shi kake roƙo. Akwai kasawa da ya wuce wannan? Ai wanda ke kabari yanzu da za a tashe shi ya rayu, a tambaye shi me kake so, zai ce a bashi dama ko na fila raka biyu. To amma kai saboda wauta ka je kuma kabarinsa sai ka sa goshinka a ƙasa, irin abin da ake wa Allah sujjada, kai sujjada a kabarin wani waliyi wanda kai ka naɗa shi a matsayin waliyi, kace kuma ya biya ma buƙata. Kaga wannan wauta ne. Wa ya kamata ka komawa? Allah shine rayayye wanda baya mutuwa. Wa tawakkal alal hayy alladhi
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Saboda haka wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, ku dogara ga rayayye wanda baya mutuwa, shine Allah. Allah kadai ake dogaro da shi. Saboda haka annal isti'aza bil jinni haram, neman taimakon tsaro ga wani aljani ya kare ka haramun ne, li'annaha la tafidu musta'iza bal taziduhu rahaqan. Bai maka amfani, zai ma ƙara wa shi aljanin ƙara girman kai. Domin da yawa kafin aljani ya biya maka buƙata sai an ce to ka daina sallah, ko a ce ka je ka yanka dabba amma da sunan aljani. In za ka yanka dabba a matsayinka na musulmi, da wani suna kake yankawa? Da sunan Allah. Dabban da aka yanka ba da sunan Allah ba, Allah rama, ana ci? Ba a ci.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Saboda me?
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
To in kun bi su yaya kuke?
وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
To ku ji abin da Allah ya faɗa: wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alai.
مما لم
Kada ku ci duk abin da ba a ambaci sunan Allah ba. Dabba in za a yanka sai a ce bismillah. To amma garin yankan dabba sai aka ce aljan, aka kira sunansa, ba a ci, haramun. Saboda kar ku yadda ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba. Wa innahu da fisq, fasikanci, tawaye ne wa Allah cin abincin da ba ambaci sunan Allah ba. To babu wani aljani, wani boka da zaka je wurinsa in ya ce ma za a yanka da sunan aljani, mafi yawa suke kira, haramun. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilu
ليجادلوكم.
Shaidanu suna wahayi wa ainihin wato bokaye don su yi ta jayayya da ku, su sanya ku aikin da ba shine Allah ya ce ai ba. In kuka bi su kun zama mushrikai, inji Allah. Saboda haka wannan sura na ƙara karantar da mu cewa wato Allah madaukakin sarki shi kadai ya kamata a nemi taimakonsa, ba a neman taimakon kowa sai Allah subhanahu wataala. To sai Allah ya ce mai gaba, Allah ramma.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Mun ji wannan, Allah ramma.
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Shi ma mun ji, Allah ramma.
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Wa anna lamasna as-samaa.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
To Allah madaukakin sarki ce wa anna lamasna as-samaa fa wajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuba. Wannan magana ne na ainihin wato aljanu. Su wayannan aljanu lokacin da suka je ainihin wato sama, suka hau suka tattaka juna, ai wa anna ataina as-samaa linastami'a fiha ba'dan min akbar al-ghaib. Mun yi tattaki don mu je sama mu samu labarin gaibi, abin da ainihin wato Allah ke faɗa na wahayi. Aljanu sun kasance sukan tattaka juna, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan. Ka san halitta ne waɗanda suke da saurin shigewa kuma suna saurin tattaki. Zai iya tashi daga nan ya je Makka cikin 'yan mintoci kankani, ya ce maka yanzu ya fito daga Saudi Arabia. Ba ku manta ba, aljani ne.
Na'am.
A zamanin Annabi Suleiman, da Annabi Suleiman ya ce wa zai ɗauko mini gadon Bilkisa ya kawo? Ya ce kafin a tashi a majalisar ka zan ɗauko. Ɗaya daga cikin manya-manyan aljanu ya ce haka zai. Wani daga cikin aljanin mai ilimi ya ce ni zan ɗauko da sunan Allah, ya karanta ayoyi na Allah, sunayen Allah mafi girma, sai gashi nan kafin Annabi Suleiman ya kyafta ido an ɗauko an kawo.
Na'am.
Wannan ke nuna irin ƙarfinsu da tafiyarsu da yadda suke. To kafin aiko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, suna yawo a duniya, suna samun labarin abin da ke faruwa a duniya. Amma daga nan sai labarin ya ɗauke, ba su iya samun labarin sama, sai suka ga sama ta cika da tsaro. Aljanu gaba ɗaya suka tattaru suka ce a je wurin shedan Iblis, shine babban su, shine jagora. Sun kasa samun labarin sama, me yake faruwa? Sai yasa aka ɗauko mafi daraja daga cikin manya-manyan aljanu, ya ce ku je ta wurin Tihama, wani gari can kusa da Makka, ku samu mana labari. Kenan aljanun ƙasan Yaman aka sa su yi wannan tafiyar. Suna zuwa sai suka ga saman ta cika da tsaro, tsaron ya yi yawa. Yanzu ko shugaban kasa zai zo, ba shugaban kasa ba, gwamna na jihar Adamawa in zai zo wurin wannan tafsiri, sai mutanen unguwannan sun gane cewa yau gwamna ya zo. Haka ne ko ba haka ba? Me yasa za a gane? Saboda tsaro. Yau ku duba ku gani, ko ga masallacin yadda muka saba haɗuwa haka muke haɗuwa. Amma idan kaga motoci baƙaƙe sun cika wuri, kaga 'yan sanda, kaga sojoji, kaga bindiga, a tare nan, a tare can, a tare nan, wani mutum guda ne zai shigo. Wane ne wannan? Gwamna. Security ya nuna maka yau akwai waɗansu, sai a ce yau akwai manyan mutane, yau babban mutum zai zo. Me bambancin shi da mu? Babu. Ɗan adam ne kamar mu, mutum ne kamar mu, cikin mu yake, amma sai Allah ya ƙara mishi wani daraja, sai ya ba shi jagoranci, sai ya zamanto ana mishi irin wannan domin darajar da Allah ya mishi. To shugaban ƙasa in zai zo nan, wannan kun ga wancan hanya, hanyar Mubi Road, da wancan hanya, da wancan, duk sai an tare, sai an tare. Randa His Excellency Ahmed Bola Tinubu Asiwaju, shugaban ƙasar Najeriya, ya sanar da mu cewa zai zo ya sallah tare da mu a masallacinmu na headquarter Izala da ke Abuja Bega. Muka ce marhaba, Allah ya kawo shi lafiya. Yakan zo mu yi sallah kafin ya zama shugaban ƙasa. Amma ran da ya zo yana shugaban ƙasa, akwai wasu gidajen makwabta tun da daddare aka sanar da mu cewa a gaya musu za su yi baƙi a saman gidansu. Saman gidan da tsallaken can da ko'ina. Na cewa makwabta to sai ku yakuri, an ce mu gaya muku za ku yi baƙi. Ƙarshe tun ranar Alhamis kamar yau kenan ko? Haka aka kwana a saman gidansu din, 'yan tsaro. Tsallaken kwalta haka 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 haka. 'Yan sintiri, wannan ya bugo a ce to yaushe za ka zo, kai ma liman in za ka zo sai ka gaya mana lokacin da za ka zo ka wuce. Na ce ni zan yi limancin sai na gaya muku, aka ce ƙwarai sai ka faɗa. Domin yau muna da babban bako. Waye zai zo? Shugaban ƙasa, shugaban Najeriya. Haka aka yi. Haka nan lokacin da shugaban Muhammadu Buhari zai zo mana buɗe masallacin, sai da aka yi kwana 3 anguwar tsaro da yake cike da wuri. Wannan ka gane cewa shugaba zai zo. To yaya Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halicci sammai da ƙasai ya ba wa saman nan wani irin tsaro? Shi yasa lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, mala'ika Jibrilu Allah ya aiko shi cewa ya zo da manzon Allah za su je don ya gana da Allah saboda ya karɓo mana sallah. Lokacin da aka tashi zuwa sama, mala'ika Jibrilu ya ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama ta ɗaya. Suna zuwa, mala'ika Jibrilu ya sallama. Aka ce wane ne? Ce Jibrilu. Kai da wane ne? Ne da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce har an aiko shi, har an aiko shi. Sannan aka buɗe musu suka shiga. Kenan dubi irin tsaron da saman take da shi. Shi yasa tauraro da kake kallo a sama, Allah ya sanya shi a matsayin ƙawa ne, ado ga sama, amma ba ƙawa kawai ba. Bayan ƙawa akwai kuma tsaro na jifan duk wani shaitan. Inna zayyana sama duniya.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Yaya?
وحفظا من كل شيطان مارد.
Me zai faru?
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
Sai Allah ya ce duhura.
دحورا.
Sai yaya?
ولهم عذاب واصب.
To wannan sama din Allah ya ce inna zayyana sama duniya bi zinati. Lalle mun ƙawata saman nan da wani irin kawa. Ka duba ka gani, in wata ya soma shigewa ba a iya ganin wata, dare yayi, kuma a ce an ɗauke wuta a garin ku.
Mm.
Daga ido ka ga yadda sama tauraru suke wa saman kawa, gwanin sha'awa. Kai ka san akwai mai wannan. Ba kawan kawai ba, wa hifzan min kulli shaytanin marid.
Mm.
Kuma tsaro ne ga duk wani shaidan mai tsaurin kai, in ya zo ya ce zai samu labarin sama, za a jefe shi. Shi yasa suka ce wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harsan.
حرسا شديدا وشهبا.
Mu lokacin da muka yi tattaki zuwa sama don mu samu labari, ataina samaa linastami'a fiha ba'd min akhbar al-ghaibi kama jarat adatuna, kamar yadda yake al'adarmu, da muka yi tattaki don zuwa sama, fa wajadnaha mamlu'atan bi hurras, sai muka samu sama a cike da tsaro, ashidda min al-mala'ika, masu tsanani daga cikin mala'iku, ya fazonaha min ash-shayatin, suna kare sama nan daga dukkan shaidanu, wa mamlu'atan bi kuma tana cike da ainihin wato yula, tarjumuhum wa tuhriquhum, tana jifan duk wanda ya zo kuma tana kora su.
Mm. Mm.
Saboda haka in aradu istiraqa sam'i, in sun yi niyan sato labari, sai wannan wutan sai ya bi su sai ya kora su. Shi yasa su shedanu in sun je sun tattaka sun hau zuwa ainihin wato sama don samo labarin sama, sai ya zamanto an jefe su. Wata rana hadisin Ibn Abbas ya ce bainama hum julus, wata rana suna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lailatan ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rumiya bin najm, sai aka yi jifa da wani tauraro, fastanara, sai tauraron yayi haske.
Mm.
Kana zaune wata ran za ga wani tauraro an yi jifa da shi, kaga haske ya faru. Fa qala lahu Rasulullah, sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, madha kuntum taquluna fil jahiliya, me kuke faɗi a zamanin jahiliya in kun ga irin wannan tauraro ya haska an yi jifa da shi?
Mm.
Idza rumiya bi mithli hadha, in aka yi jifa da irin wannan tauraro. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Da suka ce ya Rasulullah, Allah da manzonsa su ne mafi sani. Kunna naqulu, na'am, na ji haka. Kunna naqulu, mun kasance muna cewa wulida lailata rajulun azim, muna cewa in kaga tauraro an yi jifa da shi, to a wannan dare an haifi wani yaro mai girma, an haifi babban mutum.
Na'am.
Wa mata rajulun azim, ko kuma in kaga irin wannan tauraro an yi jifa da shi, to wani babban mutum zai mutu.
Na'am.
Wani babban mutum zai mutu. Kamar yadda lokacin da muke ƙoƙari a yi taron karatun Alkur'ani mai girma, Quranic Convention, wanda ya ruɗa Najeriya, aka yi ta maganganu iri-iri, har na ga wani mai sarauta ya ce in in balalau, in in balalau, kada ka ja mana masifa.
Mm. Mm.
Haka aka haɗu aka yi karatun Qur'ani wani shekara, manya suka ringa mutuwa a Najeriya. Wai karatun Qur'ani zai kashe manya? Ana rama Qur'ani na kashe manya? Qur'ani baya kashe kowa. Ai hasali ma Qur'ani kawo lafiya da zaman lafiya yake. Qur'ani ya ce wa nunazzilu min Qur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Ai Qur'ani ya ce Alqur'anin nan abin da Allah ya saukar da shi, abin da ke ciki shifa'un ne wa rahmatu, waraka ne da kuma rahama. Samun waraka da rahama, amma ba ga kowa ba, lil mu'minin, ga mu'minai. Saboda haka wato kenan manzon Allah ya tambaye sahabbai, idan an ga irin wannan a jahiliya me kuke faɗa? Suka ce in ka ga an yi harbi da tauraro, wato abin da ke faruwa, wulida, an haifi Wato wulida lailata rajulun azim, wani mutum za a haifa babba, wa mata rajulun azim, ko kuma in ka ga irin wannan ya faru, wani babban mutum zai mutu. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce fa innaha la yurma biha li mauti ahadin wala li hayatihi. Annabi ya ce kai ku saurara, in kaga tauraruwa an jifa da shi, ba a jifa saboda an haifi wani ko saboda wani zai mutu, kar ku yarda da wannan. Kenan manzon Allah yanzu ya yi abin da zai gyara aƙida na sahabbai. Kai ma yanzu ka ji daga manzon Allah, don kaga wani tauraruwa kar a ce to wani abu zai faru, ba abin da zai faru sai alheri. Aya ce daga cikin ayoyi Allah yake nunawa. Saboda haka manzon Allah ya ce ba a jifa da tauraruwa saboda limauti ahadin, saboda mutuwan wani, wala li hayati, ko saboda rayuwar wani. Walakin rabbana tabaraka wa ta'ala sam'uhu idza qada amran, sai dai ubangijin madaukakin sarki, wato wanda tabaraka ismuhu, sunansa ya tsarkaka, idza qada amran, in ya hukunta wani al'amari, sabbaha hamalatul arsh, waɗanda suke ɗauke da al'arshin Allah sai su yi tasbihi, suke subhanallah subhanallah. Summa sabbaha Ahlus sama, sai kuma dukkan waɗanda suke sammai su kama yin tasbihi, subhanallah subhanallah. Ay sabbaha Ahlus sama'i alladhina yalunahum, sammai da suke kusa da saman bakwai, kusa al'arshi har zuwa ƙasa, kowanne su kama tasbihi. Summa sannan kuma bayan sun yi wannan tasbihi, hatta ya buluga tasbihu ala hadhihi sama, har wannan tasbihi ya zamanto ya sauko zuwa ga ainihin wato waɗanda suke saman duniya. Kenan tasbihin zai riƙa saukowa har zuwa mutanen da ke ƙasa su ma su yi tasbihi. Sun maƙalar lazina yaluna hamalat al'arsh, sai waɗanda suke ainihin wato ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala sai su ce, wato kenan sun maƙalar lazina yaluna hamalat al'arsh, waɗanda suke kusa da ainihin wato waɗanda suke ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala sai su tambaya, ma za ƙala rabbukum, menene Allah madaukakin sarki ya faɗa? Wa yukhbirunahum ma za qala, sai su ba da labarin abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Qala fa yastakhbiru ba'du ahli samawati ba'dan, sai su waɗanda suke sammai sama ta bakwai har zuwa ƙasa, shashin su ya riƙa ba da shashi irin abin da waɗanda suke ɗauke da ƙashi suka ba su labari dangane da hukuncin da Allah ya yi. Hatta ya bulugal khabaru hadhihi sama, har sai wannan labarin ya sauko zuwa wannan saman duniya da muke ciki. Fataqafu jin, to daga nan in labarin ya sauko sai aljanu su saci labarin, saboda ɗaya ya hau kan ɗaya, ɗaya ya hau kan ɗaya. Fa yaqdhufuna ila awliyaihim, sai su jefo da shi zuwa ga bokaye masoyansu. Wannan aljani ya samo labarin daga sama ta duniya na farko, sai ya gaya wa na kusa da shi, ya gaya wa na kusa da shi, har a gaya wa boka. Wa yurmauna bihi, daga nan sai a jefe su da shi. Fama ja'u bihi ala wajhihi fa huwa haqqun, abin da suka zo da shi a bisa yadda suka samo labarin da gaskiya. Walakinnahum, ai sai dai mafi yawa daga cikin su yaqrifuna fihi, suna ƙaryo, suna kirkiro ƙarya, wa yaziduna, sai su ƙara akan labarin da suka samu. In sun samu labari ɗaya sai su ƙara ƙarya 99. Kenan a cikin labarin boka guda 100, guda nawa ne gaskiya? Guda ɗaya. Saboda haka daga nan shikenan. Shi yasa ma ainihin wato Imam Zuhri yana cewa Allah madaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani lokacin jahiliya, an tambaye shi menene Allah madaukakin sarki ke cewa wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam. Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ba da labarin cewa ana jifan wa'annan aljanu in sun je sun ɗebo labari. To menene kuma yanzu da Allah madaukakin sarki ke cewa wa anna kunna naqudu minha maqa'ida?
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Sai Allah ya ce
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Da aka tambayi Imam Zuhri sai aka ce to yanzu Allah madaukakin sarki ya ce ana jifan su, amma kuma yanzu ya ce har yanzu wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Kenan har yanzu aljanu suna iya zuwa ne su sato labarin kamar yadda da suke yi. Sai ya ce a gullizat wa shuddidat Ai an ƙara ƙarfin tsaron ne, aka ƙara tsanantawa hina bu'ithan nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka aiko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana su waɗannan ainihin wato aljanu sun kasance suna samo labari, amma mafi yawan labarin su labari ne na ƙarya. Shi yasa Qur'ani ya ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin.
هل ننبئكم على من تنزل الشياطين؟
Ya yake?
تنزل على كل أفاك أثيم.
Menene aikin su?
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Allah ya ce shin ba zan ba ku labari ba ala man tanazzalu shayatin, akan wane ne shedanu suke sauka? Shedanu da kuke gani da aljanu da miyagun aljanu, wurin wa suke zuwa? Tanazzalu ala kulli affakin azim, suna sauka ne akan dukkan mai yawan ƙarya, mai yawan sabawa Allah. Su ne bokaye. Yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun.
Na'am.
Saboda haka su aljanu suna samo labarin su kawo musu, amma mafi yawan su makaryata ne. Shi yasa za ga ƙarya a wurin aljani babu kamar shi. Ko me harkar ruqiya da yake neman ainihin wato zaman lafiya ya karanta Qur'ani, to idan aljani ya baka labari ba duka ke ɗauka ba, yanzu zai iya hada fada. Shi yasa boka in ka je wurinsa yanzu ka ce wai kasuwanka jarinka ya karye, kana cikin wani hali, ko a wurin aiki ana maka kaza ana ma kaza, yanzu zai maka haɗe ne, sai haɗa fada. Ya ce mun duba mun gani wani dogo ne, fari, gajere, baki, mai wankan tarwaɗa, mai kaza mai kaza, duk sifar ɗan adam sai a tara maka. Da ya zo ya fara kallon abokinsa, makwabcinsa, ko dai wani ne, ko dai wani ne. Kaga mafi yawa suna haɗa fada. Saboda haka mai da hankali da su. Boka yanzu nan zai karya. Allah ya ji kan Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa.
Amin.
Ya ba mu labarin wani boka da wani yaro. Boka ya yi bako a gari, yana sauka a tashar moto sai ce ina gidan malam wane? Sai ce a gidan malam wane kowa an san gidan. Sai ce da Allah kai ni. Akan hanya sai bakon ya ce wa yaro da Allah ba wurin da zan taɓa ruwa nan. Sai yaro ya ce a to ai mun kusa gidan, bari man sai mun je sai ka nemi mai gidan sai ya baka wuri ka taɓa. To da aka zo ƙofar gidan, kaga bako ba zai shiga gidan ba, sai yaro ya shiga ko? Sai yaro sai ya shiga, sai ya je wurin boka ya ce malam bako kai daga tasha ta ɗauko shi, amma muna zuwa hanya ya ce yana jin bayan gida yana so ya zaga. Ya ce to ya bari a zo gidanka ba. Sai ce yaro ya to kar ka koma ta wurinsa, bi ta nan ka fita. Sai aka buɗe wa yaro wani ƙofa sai ya fita. Boka yana fitowa ya ce bako barka da zuwa. Ce barka, kai ne ka zo? Je to san da zuwa, amma alama ya nuna kana jin kashi. Ya kira ta da manyan baki. Ya ce eh lalle ko. Ya ce to ga bayan gida shiga. Sai ya shiga. Yana shigowa ya ce ka wannan bokan hatta bayan gida da nake ji ya sani. Alhalin wa ya gaya wa bokan?
Yaro.
Yaro. To haka nan mata yanzu in aka yi wani babban bako a gari yana da ejen mata suna bi gida gida ce an yi wani malami, kai malamin nan akwai aiki akwai kaza, sai ya ga mata sun haɗu. Kafin ya zo ejen ɗinsa cikin mata ta ba shi labarin kina zuwa. Saboda haka shi kuma yana da ɗan percentage da yake ba su, kuma da hankali da su, bugun hankali suke. Yanzu ya baka labarin ka. Shi yasa malamai suka ce ana gane mutum boka ne da ka zo wurin wani malami zai maka addu'a sai ce ya sunanka, sai ka faɗa mishi. Ya sunan mahaifiyarka, sai ka faɗa. Ya sunan babanka, sai ka faɗa. Kar ka ƙara kar ka rage, boka ne.
Na'am.
Me maka addu'a baya bukatan sai ya san sunan babanka da sunan mahaifiyarka. Yi mishi addu'a kawai Allah ya biya buƙata. Duk wanda ka je wurinsa ya ce to yanzu kafin mu maka addu'a ina son ka kawo singletin ka, riganka da kake sawa, boka ne. Ko ka je ka kawo dross pant ɗinka, boka ne. Ko ka kawo hankacin da kake share, boka ne. Akwai yadda ake gane bokaye da yawa. Saboda haka kuma da hankali da su. Manzo Allah ya ce duk wanda ya tattaki ya je wurin boka ya tambaye shi wani abu, sai bokan ya same shakka, bai yarda da abin da bokan ya faɗa, ka ina shakkan wani malam, anya gaskiya ne kuwa? Wannan shakkan da ka je wurin sa ka tambaye shi ka samu shakka baka yarda da shi ba, sai ka yi sallah na kwana 40 Allah bai karɓa ba. Kwana 40 za ka yi ibada Allah bai karɓa ba. To yaya in ka je wurin sa kuma ya gaya ma sai ka yarda?
Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je wurin boka sai kuma ya bashi labari sai ya gaskata, to shi ya kafircewa abin da aka saukar wa manzon Allah. Me aka saukar wa annabi? Alqur'ani. Kuma da hankali da boka. Shi yasa masu mulki da masu dukiya da wane ne, ku yi ta ku ƙara mai da hankali da ni'imar da Allah ya muku, gode wa Allah. Wani boka kazami da ka gan shi, amma ya zai ma damfara, ya damfari imaninka, amma wayo kana ce kai dan boko ne, ka waye, wallahi baka waye ba. Ai wayayye shine wanda ya bi sunnan manzon Allah, ya bi alqur'ani, ya bi sunna. Ayoyi da hadisai da suke nuna yadda ake samun aljanna mai sauƙi ne, baka dogon wahala. Duk wanda kai kira suke wahala nan ajewa neman duniya ne. Mai neman duniya kuma sai ya wahala, sai a ce sai ka yanka kaza, sai ka yi kaza, sai ka rabu da Allah. Amma kuma za ka samu duniya in ka bi Allah, kai da'a, kai abin da Allah yake so. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Saboda haka wato su wayannan aljanu, wa anna lamasna as-samaa fa wajadnaha muli'at harsan shadida wa shuba. Lokacin da suka tattake zuwa sama, suka samu sama tana cike da tsaro, saboda ainihin wato Allah ya tsare saman, zon zai yi aike, zai aiko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Sai Allah ya ce
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Wa anna la nadri asharrun urida
وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
To wayannan ayoyi Allah ya kai mu gobe a fassara su insha Allah.
Allah.
Allah ya sanya albarka, Allah shi mana jagora. To insha Allah batun maganar taimakon marayu kar ku manta, insha Allah kamar yadda muka faɗi za a ci gaba da magana akan tallafi akan marayu. Kuma gobe shine 14 ga wata, gobe in Allah ya da 14 ga wata za mu buɗe officially launching na gabatar da tallafi na marayu. Kowa ya zo da gudumawa da yake da niyya ya ba wa maraya, mu sanya a cikin wannan asusu na tallafawa. Mun karanta account number, wanda kuma yake da iko ya sa account an karanta ko ba sake karantawa?
Na'am.
Mu sake karanta account number, gashi nan, JIBWIS Orphans Care Committee, Zenith Bank, account number 101 28 64 800. Wannan shine account number, 101 2864800. Duk wanda yake da ikon taimakawa, to Allah ya bashi ikon taimakawa, ya sa akan wannan account, ya turo mana tela kawai, ce gashi nan ya ba da kaza, sai mu sanar cewa an ba da taimako fi sabilillah. Wanda ko baya so a san sunansa, to Allah ya fi mu saninsa. Ga account ka saka, Allah ya biya maka buƙata, ka ya biya ya ba da lada. Ka saka saboda iyayenka da suka koma zuwa ga Allah, ka saka saboda neman taimako ga Allah madaukakin sarki ya ƙara kare ka. Ka tausaya, irin wannan sadaka akwai alkhairi mai yawa cikinsa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ba da ikon taimakawa.
Amin.
Jiya mun yi magana akan wato a gwamnati ta yi taimako kan abin da ya shafi sayan kayan abinci, a sanya wani kwamiti da za ta zamanto tana kulawa ana sayan abinci daga wurin manoma, saboda kada kasuwa ya zo manomi ya je ya sayar da shinkafarsa, bayan ya sayar da shinkafarsa ya kasa kuma yin noma baɗi.
Baɗi. Na'am.
To mai girma ministan gona ya kira ni.
Masha Allah. Allahu Akbar.
Wannan sako ya kai kenan ko?
Na'am.
Ya ce ina tabbatar maka shugaba mun yi tsare-tsaren da ya kamata, kuma ya turo mini da jawabansa a wurare daban-daban. Ya ce an ɗauki mataki kuma da sanin su wannan farashi ya kare.
Na'am.
Kuma ba za su bari manoma su shiga cikin wani hali ba. Duk tallafin da za a yi don a yi noma, a inganta noma, a samu production, suna nan suna ci gaba in Allah ya. Ya ce babban abin tausayin a yi wa mutane wa'azi da nasiha shine masu hoarding na abinci. Labari ya zo mana ingantacce wurare da yawa kafin Ramadan, akwai wanda yake tsammanin cewa azumi in ya zo abinci zai yi tsada. Akwai wanda ya sayi wake sama da Ton 20,000. Wani ya saya saboda kaza, wani ya yi lissafi kaza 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 zai samu. Akwai wanda ya lissafi kawai a kowane buhu ɗaya na wake ko na masara ko na shinkafa zai ci riban naira 4,000 ko 5,000. Wani ya ajiye buhu 20,000, wani ya ajiye buhu 100,000, wani 100,000 kaza. In kai lissafi, wani zai iya cin riban sama da biliyan 10, biliyan 20. Amma sai aka wayi gari saboda wannan karyewan farashin, shi kansa ya faɗi biliyan 10 ko biliyan ƙasa da haka. Saboda haka suna cikin wani hali. Yace don haka da sanin mu, ku ƙara addu'a, ku ƙara yin addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya bada ikon yin waɗannan ayyuka da ake yi don farashi ya zamanto ya zama normal, sannan manoma kuma su samu daman ci gaba da noma. Saboda haka mai girma ministan gona, Allah ya ƙara albarka.
Amin.
A ci gaba da yin abin da ya kamata a yi domin a samu damar wato yin abin da ya kamata a yi wa ƙasa. Muna fata, muna alfahari da ku, muna fatan ku yi abin da ya kamata ku yi domin tsarewa wannan ƙasa kar ta faɗa cikin yunwa. Manoma a ƙarfafa su, talakawa a yi abin da za a yi a samu sauƙi don kowa ya shiga kasuwa ya samu abinci da ya kamata. Ina fata Allah shi jagora, Allah sanya albarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Alaikum.